Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkamu da haka, sannu karkance da kwacin samun shirin. To fa, saboda Kwana 90 ta ginda sharuɗa kan duk wanda zai aure ta. To fa, matasa taku ta same ku. Fitacciyar mawaƙiya kuma tsohuwar jarumar shirin Kwana 90, Safiya Yusuf da aka fi sani da Safara'u Kwana 90, ta ginda sharuɗa ga duk wanda yake da burin aurenta, kamar da shafin Dokin Ƙarfe TV suka wallafa. Masu son aure na, zan aure ka idan ka cika dukkan waɗannan sharuɗa. Safara'u ta ginda tsauraran sharuɗa ga masu son aurenta. Shahararriyar 'yar Kannywood kuma mawaƙiyar nan Safara'u Yusuf Safa ta ginda wasu tsauraran sharuɗa da duk wanda yake da buƙatar don ya aure ta. Na farko, dole mu yi yarjejeniya a rubuce, ka sa hannu ni ma in sa. Cewa bayan ka aure ni za ka bar ni in ci gaba da sana'ata, wato rawa da waƙa. Na biyu, idan ba za ka iya bari na ba to za ka bani jarin naira miliyan 100 domin in fara zuwa Dubai ina siyo kaya ina siyarwa. Na uku, dole ka bani kyautar gida a Kaduna da Abuja da kuma motar hawa wacce ta kai darajar naira miliyan 15. Idan ka ga za ka iya to ka ajiye min lambar wayarka, zan kira ka. Me za ku ce? Sai dai kamar da ku sani, a shekaru 2 da suka wuce ne jarumar aka samu ɓullar bidiyon tsiraicinta, inda hakan ya yi sanadiyyar dakatar da ita daga fitowa a cikin shirin Kwana 90. Sai dai gidan jaridar BBC Hausa sun yi tattauna da jarumar, inda ta bayyana cewar mafi akasarin mata suna irin wannan bidiyon kuma su ajiye a wayarsu, duk da cewar bata bayyana dalilinsu na yin wannan bidiyon ba. Duk da kasancewar ɓullar bidiyon nata, mutane sun yi mamakin yadda ta gindaya wannan sharuɗin ga duk wanda zai aure ta, inda mutane suka yi ta mayar da martani ga shafin da ya wallafa wannan maganar. Akalla mutane 7,000 ne suka yi tsokaci kan wannan maganar. Ga kaɗan daga cikinsu. Ismail Kasim ya ce, dama can baki da niyyar auren. An gaya miki issue ɗin aure, maganar Kannywood ce? Shi fa aure ana yin sa ne yadda addini ya tsara, ba wai yadda mutum ya tsara ba. Allah ya sa mu dace, amin. Amina LB ta ce, wannan lissafin da kika yi bai daidai da ke ba. Wani mai bakin uwan nan zai auri mace mai ruwa da gaddi wacce bata san darajar aure ba, sai ka ce muna a kudu? Kya iya dacewa a cikin ɗiyan arna, amma kan ɗiyan musulmi ba na tunanin za ki samu, sai dai wanda hau ya haye masa. Abba Tike ya ce, ka ji shegiya. A garinmu kana da 50,000, mata biyu za ka iya su. Abu Safayin Lawan ya ce, haba yarinya, ai ko Shatu Garko ba ta samun wannan. Sanar Sabi'u Musa ya ce, waye ubanki a Najeriya? Ko Zahra Buhari ba ta ce haka ba, balantana ke yar gambara. Nura Kabaran sai ga wani ya ce, ai ni ko bulofin ɗinki da kika yi bai taɓa burge ni ba. Honorable Osama Van Shekar ya ce, ina da bidiyon ki ba riga ba wando, yar jakar uba, gobe zan goge shi. Abalala Muhammad ya ce, ko sadaka aka bani ki wallahi sai na kai mutum kotu. Ahmed Waziri Godowoli ya ce, to ai ke ɗin ce baki cika ka'idodin aure ba, sai dai wanda bakin iyaye ya kama shi ne zai aure ki. Sai dai ki koma wajen waɗanda kuka yi ta rawan fitsaranci da su sai su aure ki. Idan kuma suka ce ba za su aure ki ba, to kawai ki kama salati da azumi. To Allah ya kyauta, Allah ya haɗa kowa da daidai shi.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.